To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Albarkacin cikon shekaru 2 da sace 'yan matan Chibok, iyayensu sun gudanar da wani taron tunawa da su a jiya da kuma miƙa saƙo zuwa gare su da waɗanda ke garkuwa da su.
Duk na sana duk inda suke, su ma wayanda suka riƙe su suna da na'ura, yayu za su ji, yayu za su gani, su ma su sani cewa muna damu saboda su, su da suna dajin.
Ƙasar Libya tana neman ƙarin taimako daga Tarayyar Turai don shawo kan matsalar dubban 'yanci ranin da ke nufar Italiya daga Misrata. Za mu kuma ga wannan sojan baƙa kwata wanda ya sami lambar yabo mafi daraja a rundunar sojan Birtaniya bayan ya yi fama da masu nuna wariyar launin fata. To batun ceto 'yan matan Chibok su 219 na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a yayin da aka cika shekaru 2 tun bayan da ƙungiyar Boko Haram ta sace su daga makarantar su. A cikin saƙon da ya aike jiya zuwa wurin zaman juyayin da aka yi a harabar makarantar, Shugaba Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa na aiki dare da rana domin kuɓutar da su. Manyan jami'an gwamnatin da suka hada da ministoci ne suka halarci zaman. Daga Chibok ɗin ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Ɗaruruwan mutane ne dai suka hallara a harabar makarantar ta Chibok domin taya iyayen ɗaliban tunawa da su. Iyayen dai sun ce wannan taron na aikewa da saƙo ne zuwa ga 'yan matan da kuma waɗanda suka sace su da ma sauran duniya cewa har yanzu suna cikin kaɗuwa da baƙin cikin rashin su.
Duk na sana duk inda suke, su ma wayanda suka riƙe su suna da na'ura, yayu za su ji, yayu za su gani, su ma su sani cewa muna damu saboda su, su da suna dajin.
Ga kuma abin da saƙon ya ƙunsa.
The grief and sorrow.
Baƙin ciki da damuwa na rubuce da manyan haruffa a zukatan mu iyayenku. Tun bayan da aka sace ku, muna cikin sa rai ga dawowarku a kowace daƙiƙa. Ba za mu iya hasashen wurin da kuke ko halin da kuke ciki a yanzu ba. Shin kuna raye ko kun mutu? Kuna ɗauke da ciki ko kun haihu? Kuna cin abincin da ran kuke so ko ana tilasta muku cin wani abu daban? Yaya kuke kula da kanku idan jinin al'ada ya zo muku? Shin auduga kuke amfani da ita ko tsumma ko ganye? Waɗannan tambayoyi ne da ba mai iya amsa su a nan. Ko da yake dai wannan zaman ba shine na farko ba, amma za a iya cewa na daban ne domin ya samu halartar tawagar ministoci da ta wakilci shugaban ƙasar da kuma gwamnan jihar waɗanda suka halarci zaman a karon farko. Haruna Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Chibok, Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan 'yan matan na Chibok da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ƙasar Libya ta yi gargaɗin cewa ba ta da isassun mutane ko kuma jiragen ruwan da za su taimaka mata wajen hana 'yanci rani ta ɗaɗa zuwa Turai. Ta zargi Tarayyar Turai da kasa cika alkawuran da ta yi na agazawa. Alƙaliman baya-bayan nan sun ce a bana mutane fiye da 24,000 ne suka isa Italiya daga Libyar. Lamarin na neman hin ƙarfin masu gadin gaɓa teku a Misrata. Gade rahoton Alhaji Juru Kulbali.
Masu gadin iyakokin ruwan Libya kenan suke farautar bakin haure da ke yunkurin cimma Turai. A wannan makon sun ci karo da wannan ƙaramin jirgin ruwa cunkushe da 'yanci rani kan hanyarsa ta zuwa Italiya. Sun kuma ceto 'yanci ranin bayan injin jirgin su ya samu matsala. A wannan cibiya ce ake tsare da wasu daga cikin 'yanci ranin da aka ceto. Nduka, wanda ɗan Najeriya ne, yana daga cikinsu.
My mom is dead, my dad is dead.
Iyayena sun rasu, ni ne ɗan fara a gidanmu, kuma ina da ƙannai da nake kula da su. Suna kyautata zaton cewa na mutu a yanzu. Saboda haka yanzu ban san abin da zan yi ba. Na gaji da wannan rayuwa.
Yadda 'yanci ranin ke ci gaba da zuwa Libya da ya zama wani babban ƙalubale ga hukumomin ƙasar.
The European countries, they should come here to Libya and sit.
Kamata ya yi jami'an gwamnatocin Turai su zo nan Libya su tattauna da gwamnatin riko akan matsalar. Idan ba haka ba, na yi imanin cewa mafita ita ce mu tura 'yanci ranin zuwa Turai.
Ba kowa ba ne dai ke nasarar cimma burinsa. Wasu daga cikin 'yanci ranin suna mutuwa a kan hanya a cikin hamadar Sahara kusa da Bahar Rum.
Tuni dai aka gina sabbin kaburbura a wannan wuri, a daidai wannan lokaci da 'yan cirani za su fara tururuwa zuwa Turan.
To bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. An ƙara yin wata babbar girgizar ƙasa a kusa da birnin Kumamoto na Japan kwana ɗaya bayan aukuwar girgizar ƙasa a wannan yanki, inda mutane 9 suka hallaka. An kwashe ɗaruruwan mutane daga gidajensu. Ƙarfin girgizar ya kai maki 7.1 a ma'aunin Richter. Rahotanni na cewa an ritsa da mutane a cikin gine-gine. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce a kwanaki biyun da suka wuce akalla mutane 30,000 sun tsere wa yaƙin da ake yi a kewayen birnin Aleppo na arewacin Siriya. Ta yi kira ga Turkiyya da ta buɗe wa 'yan gudun hijirar iyakokinta. In ji Human Rights Watch ɗin, jami'an kan iyaka suna harbin wasunsu. Shugaban Ghana John Dramani Mahama ya nemi ya kwantar da hankulan jama'a ƙasar bayan wani rahoton sirri kan batun tsaro da aka tsegunta ya nuna cewa lalle akwai yiwuwar masu jihadi na shirin kai hari a Ganar. An sami bayanan ne sakamakon tambayoyin da aka yi wa wani mutum da aka kama a Ivory Coast dangane da mummunan harin da aka kai a can a watan jiya. Sandhurst fitacciyar makaranta ce inda ake horar da jami'an sojan Birtaniya. A yau wani baka kwata Kidan Kausland da ake wa lakabi da Dani ya sami lambar yabo mafi daraja ta makarantar. Iyalinsa da abokansa sun sanyaya masa gwiwa shiga aikin sojin saboda a cewar su fararen fata ne kawai ake ɗauka. To amma a cewar Danin, aikin sojan ya sauya rayuwarsa. Gadi Abdullahi Tanko Bala da ƙarin bayani.
Brought up in Tottenham. I didn't know my dad. Single.
A unguwar Tottenham ta London na girma, ban san mahaifina ba, a gaban mahaifiyarmu na girma. Akwai matsalar bambancin launin fata ga kuma talauci a unguwar, kuma ni ban yi ƙoƙari ba a makaranta. Sai da na kai shekara 11 ma na iya rubutu da karatu.
Yanzu shi soja ne. Nan makarantar horar da jami'an sojin Birtaniya kenan ta Sandhurst. Shekaru 7 da suka wuce ne Dani ya shiga soja a matsayin kurtu bayan ya yi watsi da shawarar 'yan uwansa ta cewa aikin Turawa ne. An tura shi Afghanistan kuma a can ne bajintarsa ta bayyana. Yanzu yana shirin bikin yaye su ne da za a yi, inda za a ba shi wani takobi a matsayin wata lambar girmamawa da ba taɓa baiwa wani baki ba.
I've had racism everywhere in the world.
Na yi fama da matsalar bambancin launin fata a duk inda na je a duniya, har ma daga wasu abokan aiki, duk kuwa da cewa aikin bai yarda da haka ba. A gaskiya ban yi tsammanin kaiwa wannan matsayi ba. Idan mutane suka ce na yi ƙoƙari, sai in ga kamar a wasu lokutan ina da kawaici wajen bayyana bajintata.
Cikin waɗanda za su halarci bikin girmama shin har da ƙaninsa Solomon. Shi ma ya kafa wata bajintar bayan kasancewa baƙar fata na farko da ya ƙware a wannan rawar bale. Har yanzu dai Turawa ne suka fi yawa a aikin soja a Birtaniya. Kashi 4 cikin 100 ne kawai waɗanda ba Turawa ba. Amma Dani ya ce kyautar da aka bashi ba don yana baƙi ba ne.
To idan muka shiga ɓangaren wasanni kuma, a yanzu an san waɗanda za su kara da juna a zagayen kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarin Turai ko Champions League. Manchester City za ta fafata da Real Madrid ne, yayin da ita kuma Atletico Madrid za ta tunkari Bayern Munich. Zagayen ƙarshe za a yi shi ne a ranar 28 ga watan gobe na Mayu. To sai kuma gasar Premier League ta ƙarshen wannan makon. Gobe Asabar daga cikin karawar da za a yi, Manchester City za ta haɗu da Chelsea. A ranar Lahadi kuma ta farko a rukunin wato Leicester za ta iya ba da ratan maki 10 idan har ta lashe West Ham. Leicester ta yi nasara a wasanni 6 daga cikin 7 da ta buga kawo yanzu. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.